To masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wani ƙazamin faɗa ya ɓarke tsakanin manya-manyan shugabannin 'yan bindiga, wato tsakanin Ado Alero da kuma Muhammadu Kacalla Maha, wanda dai Muhammadu Kacalla Maha shine wanda ya garkuwa da Janar Rabe mai ritaya har ya mutu a hannunsu tare da matarsa. Wato shine dai Kacalla Maha wanda ya ƙi sako Janar Rabe mai ritaya har sai da ya mutu a hannunsu. To halin da ake ciki fa, Allah ya jefa rashin jituwa tsakaninsu, inda rigima mai ƙazamin faɗa ta ɓarke tsakanin manya-manyan jagororin 'yan bindigan guda biyu, wato Ado Alero da kuma Kacalla Maha. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda wato matan Janar Rabe mai ritaya ta bayyana irin halin kunci da suka shiga a daidai lokacin da suke hannun 'yan bindiga, da kuma lokacin da mijin nata har Allah ya karɓa bansa a hannun 'yan bindigan. Sannan kuma kazalika dai ana zargin cewa gwamnatin jihar Katsina ta tura wasu shugabannin 'yan bindiga zuwa Saudiya, inda dai gwamnatin jihar Katsina ta fito ta karyata akan cewa ita bata tura wasu 'yan bindiga zuwa Saudiya domin gudanar da aikin haji ba. Isa dai ma sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To ma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Wani mummunan rigima dai ya barke a yankin dajin Katsina tsakanin yaran Ado Alero da wani kasuwar goma dan bindiga, wato Kacalla Muhammadu Maha. Wasu rahotanni sun tabbatar da an kai ruwa rana a dazukan Matazu da Musawa da ke a jihar Katsina a arewacin ƙasar ta Najeriya tsakanin 'yan bindiga, inda rashin jituwa da kuma rashin fahimtar juna tare kuma da wani zazzafan gaba ya barke a tsakaninsu, inda suke yawan kashe junannakinsu saboda wani mummunan fada da ya barke a tsakaninsu. Haka zalika dai yaran kasuwar gwamnan ɗan bindiga Ado Alero sun shiga suna neman kasuwar gwamnan ɗan bindiga Muhammad Kacalla Maharuwa a Jallo. Majiyoyi sun tabbatar da cewa alaƙa ta yi mummunan tsami tsakanin wani hatsabibin ɗan ta'adda da kuma yaran Ado Alero. Rahoton daga shafin Bakatsine da ya wallafa a shafin sa na X ya bayyana yadda yaran Ado Alero ke bibiyar wani ɗan ta'adda mai suna Kacalla Muhammadu a dazukan Matazu da Musawa, wanda dai wannan Kacalla Muhammad Maha shine dai ɗan bindigan nan, shine dai shugaban 'yan bindigan nan da ya jagoranci yaransa suka yi garkuwa da Janar Rabe, marigayi Janar Rabe mai ritaya da matarsa a nan yankin jihar ta Katsina. A cikin kwanaki 2 da suka gabata, majiyoyi sun bayyana cewa mabiyan Ado Alero sun ci gaba da bibiyar Kacalla yadda kasan bera ke farautar mage ba tare da gajiyawa ba, haka yaran Ado Alero suke bibiyar Kacalla Maha tare da kwamandojinsa, suke bibiyansa yadda kuwa san bera yana bin mage, haka yaran suke bibiyansa akan dole dole sai sun kamo sun kawo ƙarshen sa. Majiyoyin sun ci gaba da kiyayar da ke tsakanin ɓangarorin biyu na ƙara tsananta yayin da kowane ɓangare ke ƙoƙarin samun rinjaye. Wato dai tsakanin ɓangarorin biyu gaba na ƙara tsami ne tsakanin ɓangaren Ado Alero da kuma ɓangaren Muhammadu Maha, yayin da rikicin ke ƙara ƙamari a cikin dazukan yankin. An ce an samu sauƙin matsin lamba kan al'umma da ke kusa, duba da irin yadda rashin jituwa ya ɓarke a tsakaninsu, ba sa samun daman kai hare-hare da kuma gudanar da munanan ta'asa akan al'umma. Suna nan ne suna ƙoƙarin ya za a yi ɗaya daga ciki ya samu rinjaye, ko Ado Alero ko kuma Muhammadu Maha. Kowane shugaban 'yan bindiga burinsa ga ya zai ya samu rinjaye domin ya ga ya kawar da ɗaya ɓarin. Wasu mazauna yankunan na ganin cewa faɗa tsakanin ƙungiyoyin biyu ya rage musu damar shirya hare-hare kan jama'a da irin yadda suke munanan kai farmake-farmake. Ana kuma ganin cewa ci gaba da arangama tsakanin ɓangarorin na taimakawa wajen raunana ƙarfinsu da kuma rage tasirinsu, inda al'umma ke ci gaba da fata akan cewa Allah ya sa kada wannan rigimar ta yi sanyi, Allah ya kai ga wasu kuma Allah ya kai ga hallaka su ma gaba ɗaya, fada ya barke a tsakaninsu. Inda kuma yanzu al'ummar yankin jihar Katsina da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Matazu da Musawa ke ci gaba da addu'a akan cewa Allah sa sauran 'yan bindiga ma su ma rashin jituwa ya barke a tsakaninsu su ringa faɗa da junan su. Duk da haka, jama'a na ci gaba da fatan samun zaman lafiya mai ɗorewa da kuma kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta jima tana addabar su a yankin jihar Katsina. Ana ci gaba da yin addu'o'i domin Allah ya kawo ƙarshen tashin hankali tare da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar.
Mutane da dama na fatan hukumomi da masu ruwa da tsaki za su ƙara ƙaimi wajen samar da mafita ga matsalolin tsaro da ya jima yana addabar ƙasar. Haka kuma ana roƙon Allah da ya kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina. Hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar hararen 'yan ta'adda, musamman ma a yankunan karkara a arewa maso yamma. Kullum al'umma na cikin fargaba game da harin 'yan ta'adda, yayin da ake kiran hukumomi da su ɗauki matakan kawo ƙarshen lamarin da ke yawan faruwa. Haka kuma zalika dai a can ma yankin jihar Kebbi, inda ake bayyana akan cewa wani mummunan rigima ya ɓarke tsakanin kasuwar gumi ɗan bindiga Kacalla tare da yaransa, inda wato daga cikin yaransa wasu ke yunkurin ganin su ma sun ware sun je sun kafa nasu sansanin, inda shi kuma ya ce hakan ba zai saɓu ba, inda aka samu mummunan asarar rayuka a tsakanin 'yan bindigan, wanda ƙazamin faɗa ne ya ɓarke tsakanin kwamandojin nasa da kuma yaran da suke goya masa baya da kuma ubangidan nasu Kacalla tare da sauran masu goyon bayan Kacalla, inda mummunan faɗa ya ɓarke a cikin daban, inda aka yi kashe-kashe, aka zubar da jini masu tarin yawa a cikin sassanin 'yan bindiga na Kacallan. Sannan kuma haka zalika dai bari mu koma yankin jihar Katsina, inda za ku ji yadda matar Janar Rabe ta ƙi tafiya ta bar shi a daji a duk da barazanar da 'yan bindiga suke yi masa. Ana ci gaba da samun bayanai game da abubuwan da suka faru a daji bayan sace tsohon sojin Najeriya marigayi Janar Rabe Abubakar da matar shi. Janar Rabe Abubakar mai ritaya ya rasu a hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da shi kafin hukumomi suka yi ga ceto shi a cikin daji. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X wato Twitter, 'yar marigayi Janar Rabe Abubakar ta bayyana cewa 'yan ta'addan sun ba mahaifiyarsu damar tafiya a cikin daji domin ta bar mahaifinsu, amma ta ƙi. 'Yar marigayiyar ta ce, a lokacin da mama da baba suke hannun ɓata garin, a lokacin ne dai 'yan bindigan suka ba wa mahaifiyarmu dama akan cewa ta koma gida. Ita kuma mahaifiyarmu ta ga cewa ba za ta iya tafiya ta bar mahaifinmu a mummunan yanayi da yake ciki ba. Da ta ƙara da cewa mama na daga cikin mata masu ƙarfin hali da na sani. Kaɗan ne daga cikin mata a wannan zamani da za su iya nuna irin wannan jarumta. Allah ya ji kansa baba. Ta kuma yi addu'a cewa ya Allah ya wulaƙanta masu garkuwa da mutane da masu ɗaukar nauyinsu da waɗanda suka haddasa zuwan wannan masifa. Allah ya kawo ƙarshen su. Duba da irin yadda ƙasar ta Najeriya kusan kullum, musamman ma arewaci, inda har yanzu al'amura suka ƙi suka ƙi cinyewa, inda abubuwa da dama ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa. Duk da dai a gefen jami'an tsaro sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. To amma kuma har yanzu dai 'yan bindigan suna nan suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Shi yasa mutane da dama ke ci gaba da addu'o'i akan cewa ina ma irin abubuwan da ya faru kwanakin baya da Abubakar, shugaban ƙungiyar 'yan tada ƙayan bayan nan ta 'yan haramun, wanda an gagara kashe shi, wanda daga ƙarshe dai daga cikin yaransa ne wanda ya rena su ne da suka juya masa baya inda suka kai ga kashe shi. Mutane yanzu haka sun koma suna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da haddasa fitina, inda mutane na ci gaba da addu'a da Allah ya jefa gagarumin fada a tsakanin 'yan bindigogi, su ma ƙananan yaran su ci gaba da kashe shugabanninsu, kamar yadda ya faru da wato Abubakar a yankin Sambisa da ke can a yankin jihar Borno. Mutane da dama ne da yake ci gaba da addu'a kan cewa da Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa, musamman ma da wannan gagarumar rigima ta barke tsakanin Ado Alero da wato Muhammadu Kacalla Maha a yankin ƙaramar hukumar Musawa da kuma yankin ƙaramar hukumar Matazu, da dai halin da ke ciki dai har yanzu dai ba a ga maciji tsakanin ɓangarorin biyu.